A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsina ala sayyidil muhsinina wa Imam al-muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, waɗanda suke kan yanar gizo, TikTok, YouTube channel da Facebook, duk dai masu ɗauke da Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, mun saba gabatar da fa'idoji daban-daban, yanzu ma za mu ɗora. Kasancewar watan azumin Ramadan yana tunkarar mu, to in Allah ya so yarda akwai fa'idoji masu girma da wata sallah da ake farawa ta jalabi da fatahi da kuma samun nasara akan dukkan wasu al'amura da mutum ya sa a gaba. Lambar da muka saba amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tarawa, plus kenan, 234 81 33 33 2289. To masha Allah, akramakallah, jalabi ga yanayin azumi na tafiya ga kuma na zuwa kai.
Na'am.
So wani sirri za mu fara da shi mai matukan tasiri ta ɓangaren abin da ya shafi biyan buƙatoci, don ba buƙata ɗaya za a ce ba ta kowane ɓangare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam ya riga ya gama maganganu, ya faɗa duka abubuwan da ake buƙata a cikin wannan lokaci. Illa abin da za mu bayani abin da za a yi domin a fita cikin wannan. Saboda haka na farko dai, idan mutum ya shiga cikin wani hali na kunci na rayuwa ko kuma ya faɗa hannun azzalumai, azzaluman nan ko waɗanne iri, su 'yan damfara ne, 'yan kinafan ne, barayi ne, waye dai, in dai ka faɗa cikin hannun azzalumai, to za ka yi ƙoƙari kai wannan sallah in kana iyawa. Ba za ka iya ba, ka sa wani ka yi maka ko kuma ɗan uwanka. Ita sallar da ake ita ce za a yi raka'a huɗu. Raka'a nan huɗu za a yi sallama biyu a cikinta. Kuma kowane lokaci kana iya yin sallar, matuƙar dai sallah ta halatta a wannan lokaci. Na farko dai za a karanta Fatihatul Kitabi, sannan kuma a karanta aya qul allahumma malikal mulk. Za a karanta ta, sannan kuma raka'a ta biyu za a karanta Fatihatul Kitabi da inna a'tainakal kausar. Sai a sallame. A tashi a miƙe a yi kabbara. A cikin wannan raka'a ta uku za a karanta qul ya ayyuhal kafirun. Ga raka'a ta huɗu za a karanta qul huwallahu ahad. Kowace ɗaya daga cikin su wa'innan surorin da ita waccan ayar ana karanta ta ne 15. Kafa 15 biyar.
Wato kowace.
Eh, da ita qul allahumma malikal mulki da inna a'tainakal kausar da qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad, kowannen su ana karanta shi kafa 15 biyar.
Kafa 15 biyar.
15 biyar.
Sallah raka'a huɗu kenan.
Raka'a huɗu. Eh, sallama biyu.
Sallama biyu.
Idan mutum ya gama sallah ya fita cikin sallah, to sai shi addu'a. To a ce idan har mutum ya yi wannan addu'a, to bai tashi daga wurin da yake sallar face Allah ya biya mishi bukatarsa. Shine ya ce fa iza faraga min as-salati yaɗu ashara falam yakun min musallahu illa waqala Allahu hajatahu. Ne ya ce da mutum ya gama daga sallar shi sai ya karanta wannan addu'a kafa 10, to mutum bai tashi daga wurin da yake sallah face Allah ya biya wannan buƙata.
To
Kawai jira Allah ya zarta da hukuncinsa, kuma ya tabbatar da cewa eh, lalle Allah ya biya buƙata. Eh, addu'a da aka girmama aka ce ita ce
Ita da farko kace bayan Fatiha za a karanta
bayan Fatihatul Kitabi za a karanta qul allahumma malikal mulki Ila hisab.
ila hisab. Ita kuma tana cikin sura ta 3, Ali Imran ba?
Ali Imran.
Kuma aya ce ta 26.
A sura ta biyu kuma ko?
Sura ta uku daga Fatiha, Baqara, sai Ali Imran ba?
Ta uku ne. Na'am, alhamdulillah.
Ita ce sura ta uku. Ai Fatiha ita ce ta farko.
Alhamdulillah.
Suratul Fatihatul Kitabi.
Na'am.
Sai suratul Baqara ta biyu, sai Ali Imran sura ta uku ba?
Baqara, na'am. To naji, naji, naji.
Yau wato kuma a cikin sura ta uku Yau wato a cikin sura ta ukun Ali Imran ita ce aya ta 26.
Ka ɗauko can sama kenan. Alhamdulillah.
Ita ce aya ta 26.
Walillahi alhamdu, masha Allah.
To zuwa hisab ɗin nan.
Na'am.
To za a karanta ta kafa 15 ko?
15.
To sai kuma raka'a ta biyu.
Inna a'tainakal kausar.
Inna a'tainakal kausar.
Ne, ita ma haka 15. Sannan raka'a ta uku, qul ya ayyuhal kafirun, ita ma 15. Wa fi rabi'a, raka'a ta huɗu, Ita ma qul huwallahu ahad. Shi yasa ce kulli wahidatin minha 15. Kowace ɗaya daga ciki da surar da ayar, kowannen su ana karanta shi ne 15 biyar.
Kowanne 15 biyar.
To idan mutum ya gama sallah, sai shi karanta wannan addu'a kafa 10. To baka tashi daga wurin da kai sallan nan face Allah ya biya maka bukatarka.
Masha Allah, wace addu'a ce?
Ta addu'ar ita ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inni masani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Kada annabi Ayyub ya ce. Wancan kuma ta bin ne ai. Wa fawla amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Ya man zikruhu sharafu zakirina. Ya man da'atuhu najatul mud'ina. Wa ya man ra'afatuhu malja al alamina. Wa ya man la yakhfa alayhi shay'un bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wannan ita ce addu'a da za a karanta kafa 10. In ka gama sai ka kulle da addu'a. Salatu
A sake maimaita addu'ar.
Ita addu'ar ita ce: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inni masani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ya man zikruhu sharafu zakirina. Ya man da'atuhu najatul mut'ina. Wa ya man ra'afatuhu malja al-alamin. Wa ya man la yakhfa alayhi shay'un bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wannan ita ce addu'ar da za a maimaita sau 10 bayan kayi wa'incan nafiloli raka'a huɗu. To insha Allah, kamar yadda aka ce, baka tashi daga wannan wuri face Allah ya biya maka buƙatarka.
To masha Allah, alhamdulillah.
Kawai ka saurari Allah.
To alhamdulillah, za mu
Shi ma sauraren nan ibada ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce intizarul farji ibadatu. Jiran ka roki Allah. To jira shi ya biya maka buƙatar.
Jira shi.
To wannan jiran da kai shi ma an ce ibada ne.
Masha Allah. Insha Allah Rabbi za mu dora a gaba da wasu fa'idoji cikin yardar Allah insha Allah Rabbi.
Alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah. Ya kai wajen minti Kila.
Alhamdulillah, masha Allah.